Jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na Majalisar 'Yan Jarida. Shirin Majalisar 'Yan Jarida dai shiri ne da tattaunawa da 'yan jarida da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban da zama tattaunawa kan muhimman al'amura da ya shafi al'umma da mai kanta ƙasar baki ɗaya. A yau kuwa cikin shirin, wanda ni Amin Ɗahiru zan jagoranta, muna tare ne da Abraham Onaji, wanda mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum, wanda kuma tare da shi za mu tattauna akan abubuwan da maudu'in namu yake magana, musamman wato wata sabuwar wata badakala ko kuma in ce wata sabuwar rigima da take ci gaba da ruruwa tsakanin 'yan majalisa dokoki na jihar Zamfara da kuma gwamnan jihar, wato Dauda Lawal Dare. Wannan kuwa ya biyo bayan wani mataki da aka ɗauka ne inda shugabanci na majalisar ya dakatar da wasu daga cikin 'yan majalisar daga shugabanci da kuma aika a cikin majalisar, wanda yanzu haka dai wani ɓangare na majalisar kusan su 10 sun haɗa kansu sun kuma gudanar da wani shugabanci nasu na daban, wanda yanzu hakan dai ya sa dai wato majalisar dokoki ta jihar Zamfara ta rabu gida biyu. Wannan ɓangare kuwa har ya fara yin barazana ga gwamnan jihar da lallai kan me yi dukkanin mai yiwuwa domin ganin an shawo kan ƙalubalen tsaro da jihar take fuskanta ko kuma ya fuskanci wato tsigewa. Wannan kuwa ya faru ne ƙarƙashin jagorancin ɗaya daga cikin 'yan majalisar, wato Bashir Gumi, wanda yake jagorancin wannan ɓangare na 'yan majalisar suke kuma wannan fafutuka, musamman domin nuna damuwarsu akan halin da jihar take ciki na ƙalubalen tsaro, wanda kuma tuni ma suka yi watsi da batun kasafin kuɗi na 2025, wanda suka nuna rashin gamsuwarsu da wannan kasafi. To a yau a cikin shirin, kamar na gaya muku, muna tare da Abraham Onaji, kuma za mu kira ɗaya daga cikin wanda za mu tattauna da ita wayar tarho, wato Musa Mai Lafiya, wanda tsohon darakta ne a jihar Zamfara, kuma sa'an nan shine babban jami'in a shirye-shiryen da yaɗa labarai na jam'iyyar APC da ke kula da yankin Arewa ta Yamma, don mu ji shin me zai ce a game da wannan sabuwar rigima da take ci gaba da sawo kai a cikin jihar Zamfara, wanda ake ganin muddin ba a ɗauki mataki ba za ta iya yin kama da sauran rigingimu da ake fuskanta a sauran jihohi kamar jihar Lagos da ake fama da irin makamancin wannan matsala da kuma jihar Rivers, wanda su ma sun shiga cikin wani ta da sanadiyar sanya dokar ta ɓaci da aka kaddama a cikin jihar. To Alhaji Musa, kana tare da mu?
Ina tare.
Yau, to Alhaji Musa, za mu so kai mana ƙarin haske a game da wannan badakala ta kunno kai a jihar Zamfara, wanda kuma ta shafi 'yan majalisa, har an samu wani ɓangare an samu kusan majalisa ta kasu kashi biyu. Wannan ɓangare su ma suna ma barazana ga gwamnan, suna ce lallai kam dole ne yi mai yiwuwa domin shawo kan kalubalen tsaro ko kuma su tsige gwamnan da kan kujerarsa, duk da cewa suna ganin cewa faɗan wannan magana kamar saɓawa ayyukan majalisa ne da kuma kundin tsarin mulki, inda tuni ma suka yi watsi da kasafin kuɗin 2025. Saboda haka me za ka ce mana game da abin da ka fahimta kan wannan rigima?
Wato, Alhaji Aminu, akwai wata karin magana da Bahaushe yake cewa in ka ga sai bango ya tsage kaɗangare yake samun wurin shiga. Wannan dambarwar ita gwamnatin ita ce ta yi rabon kaya har aka kai ga samun farraka a cikin majalisar dokoki. Domin su ɓangaren shugabanni ko kuma in ce ɓangaren zartaswa sun shiga cikin abubuwan da suka shafi ita majalisar, kuma suna sa ana yin abubuwa kamar yadda sarki bayyananne yake wanda bai dace ba ta fuskar dakatar da wasu daga cikin 'yan majalisar, ko ma cewa wai ɗan majalisa a ayyana kujerar shi cewa wai kujerar shi yanzu kamar tsirara take, babu kowa dai kanta a taƙaice. Wanda yake kuma doka ba ta ba su hurumi ba, kuma ba komai ba ne, saɓa wa gwamnati ne kuma saɓa ma wasu ne da ake kallon shafaffi da mai a fadar gwamnatin waɗanda ba ko ƴan jihar Zamfara ba ne. Wasu ne da aka ɗauko daga wasu jihohi suke juya akalar jihar, don haka su suke ta kawo abin da bai daidai da tsarin aikin gwamnati da kuma tsarin gudanarwa ta majalisa da kuma tsarin gudanarwa na gwamnati ba. Musamman dama in ka dubi wasu daga cikin su ba su ma da ilimin aikin gwamnati a tarihin rayuwarsu gaba ɗaya. Daga cikin waɗannan shafaffi da mai da suke haifar da wannan dambarwar. Daga cikin 'yan majalisa da aka ce an dakatar, ko shi kanshi ɗan majalisar da aka ce kujerar shi yanzu ta zama ba kowa, ta zama kowa kowa kanta, ya faɗi rawar da waɗannan waɗanda ba ko 'yan jihar Zamfara ba, waɗanda aka ɗauko aka ɗaure gindi aka ajiye a fadar gwamnati suke takawa wurin hura wutar rikicin.
Abu ne da in an samu fahimtar juna cikin kankanin lokaci za a zauna a magance matsala. Amma irin abin da ya faru a jihar Rivers shi ne ya faru a jihar Zamfara. Gwamna ya shiga cikin abin da ba hurumin shi ba, don majalisa ba hurumin shi ba ce, ya kuma yi ƙarfa ƙarfa. To shi bambancin Rivers da wannan, ya samu waɗanda yake amfani da su, ciki har da kakakin majalisar dokoki, waɗanda a cewar shi wancan ɗan majalisa da aka ayyana kujerar shi a matsayin bako, ana amfani da su wurin takura ko karya duk wani ɗan majalisa da ake ganin cewa bai zai zama ɗan aikin shata ba.
To amma wannan abu da yake faruwa, kana ganin cewa za a ɗauki a matsayin rashin fahimtar aiki ne ko dai siyasa ce ta shiga? Don wasu na ganin cewa kila ba mamaki 'yan adawa ne suke ƙoƙarin kunna wannan wuta domin su ga cewa gwamnatin ta samu matsala.
Ai daga cikin waɗannan 'yan majalisa da aka ce an dakatar, akwai waɗanda jam'iyyar da gwamnan yake, wato jam'iyyar PDP, ko 'ya'yan jam'iyyar PDP. Eh, tabbas akwai daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC waɗanda aka dakatar, amma akwai 'ya'yan jam'iyyar PDP. To kaga a rashin sanin ma makaman aiki, shi da gwamnati ka dube shi ai bai san aiki ba, bai da tarihin aikin gwamnati tun daga sannan siyasan ma hawan kawara hawan tsaye mata, sabida jam'iyyar APC da take sabuwar jam'iyya, tana sabuwa ta karɓe ta saboda ta yi haɗaka mai ƙarfi ta karɓi mulki. To ita ka kuwa jam'iyyar APC ta riga shi ganin siyasa a tarihin rayuwar shi, amma da yake komai mukaddari ne daga Allah, a hawan dokin maciji. Na.
To mun gode Musa Mai Lafiya a kama da wannan ƙarin haske da kai mana kan badakalar da ake ciki akan majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Kuma in dai akwai wani ƙarin haske za mu iya neman ka a kowane lokaci, da fatan za ka ba mu haɗin kai.
To madalla, ina godiya.
To Malam Musa Mai Lafiya Mada kenan, wato tsohon darakta janar na ɓangaren wayar da kai kuma wato jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar APC da ke kula da yankin Arewa maso Yamma, wanda shi ma ya ba da nashi tsokacin a game da halin da ake ciki kan wannan badakala ta jihar Zamfara. Saboda haka Abraham Onaji, kai ya ka fahimci wannan badakala, ya da wani fuska za ka yi mana ƙarin haske a kanta?
Eh, kamar shi malamin inda ya taso da nashi jawabin, abu ne ya nuna kamar ya kawo siyasa ciki. Saboda in ka duba magana biyu da na saurara kuma na gane, na ɗaya ya ce wai ai gwamnan ma bai san siyasa ba, gwamnan ma bai san me gwamnati ba. Wannan kuma ni zan ce mashi ba inda za a yi duk wanda ya fito har ya ce a kaɗa mai ƙuri'a, kuma har aka kaɗa mai ya ci zaɓe, ba inda za a ce bai san siyasa ba. Kama dai ya kawo shi nashi magana ne saboda yana da nashi yancin ya faɗi duk abin da zai faɗa. Kuma ni ba ina nan don yi magana akan yawun shi gwamna ba ne. Ni zan yi magana ne akan abin da ya kamata, kuma ina ne aka dosa, kuma ina ne za a samu mafita. Saboda haka ita abin da ke faruwa kamar inda ya kawo, ya yi magana kamar da Rivers. Abu ɗaya ne ke faruwa. Kuma nan in ka duba duka abin da yake faruwa, kamar ita gwamnatin da take tsakiya, gwamnatin tarayyan, ita tana nuna ta nuna wani abu ne yanzu. Yanzu in ba ka yi da ita sai ta yaƙe ka. Wannan magana ne, ba ma wani abu da ma ya fi wannan. In ba ka tare da su sai sun yaƙe ka. Kuma duk inda za su yaƙe ka sai sun yi. Saboda haka wannan abin da yake faruwa, kan ka sani yanzu za ka ga 'yan majalisun nan duk za su yi ƙaura. Yawancin ma wanda suke tare da shi za su yi ƙaura, saboda abu ne na baka kaza ko kuma kaza za ka yi kaza, shi ake neman a nuna mashi. Don ba inda za a ce wai tun da ya zo, ai abu da dama ya dinga kuka, ya dinga faɗa, ya dinga faɗa ma duniya. Wannan tashe-tashen da kuke gani yake faruwa nan, in mun yi kamen Nan in yan farautan, in yan me ake ce musu, ai akwai security information abin nan da ya kawo bayan ma sojoji da police. Ai akwai wayansu da ya forming, ko ba gaskiya ba, da ya ma shi ya kaddamar da su. So da yawa za ga in suka kama wa'annan 'yan ta'addan, sai ka ji an ce ma wai an kira daga Abuja wai a sake su. An yi haka ko ba haka ba? Wannan ba za mu ma ce wai me ake cewa, kamar ana jita-jita ne ko
Wato abu ne wanda yake babu mara tabbas kenan.
Eh, mara tabbas. Amma wannan magana ne wanda da shi ya fito. In ka kalla yawancin gidajen talabijin ɗin, sai ka je inda ake fira da shi, ya ce shi ba su ɗaya ba su biyu ba an kama yaran nan, amma da zaran aka kama su har suka koma ko hannun soja ko su ko 'yan sanda, za a ce wai ai an kira daga Abuja. Wane ne wannan mutumin da yake kira daga Abuja a sake mutanen nan, kuma za su koma su je kuma su ci zarafin mutane? Yanzu suna neman su nuna cewa wai a'a, ai shi gwamna bai san komai ba, amma sun mance kuma suna tare da shi tun wata yau shekaran shi na a kujerar nan. Maganan gaskiya muke, in ana so a yi siyasa, a yi siyasa, ita siyasan a yi ta. Amma in ana siyasa da rayuwar mutane, ba yi adalci ba, saboda mutane ake kashewa ba dabbobi ba. Kai, ko dabbobi ne ake kashewa, ko in an shiga a ce a shiga kamar a ce gonan wane na yana da awaki ko kuma tumaki ko kuma shanaye, a je a kashe su, ai ba ƙaramin ɓaci ba ne, balle a ce an kashe mutum ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. To nan aka ɗauke shi wannan retired Janar Tsiga, me ya faru a Katsina ko? Ai Tsiga Katsina ne ko? To kaga in ka duba irin abubuwan da suke faruwa, to shi ma kenan wanda ma babba ma, ka duba inda aka yi maka aka fitar da shi. Amma to mutane nawa ne yau a jihar Zamfara wanda aka kashe, wanda aka sace, wanda aka ɗauke masu matansu, wa'yansu ma gidan biki suke, matan aure aka tafi da su, har yau ba san ina suke ba. Menene su nasu aikin da suka yi su 'yan majalisu? Menene abin da suka kawo suka nuna cewa a'a, malam gwamna Dauda, ga abin da muke so, ga abin da muka gani mu a majalisu, ga abin, menene rahoto? Bai kawo masu ba ne, bai dawo gurin su ba ne, ai ba su faɗa mutane ba. Ba su fito sun ce mana duk wannan lokacin da ake zaman taron, ba su taɓa fitowa sun ce a'a, ai gwamna Dauda bai kaza ba, ko kuma bai ba mu kaza ba, ba su yi ba. Menene ya kawo wannan magana yanzu? Me yasa aka koma wannan gurin yanzu? Kaga sun nuna cewa kamar inda Bahaushe yake cewa ne, akwai lauje cikin naɗi, ko ba gaskiya ba? Saboda in ka duba abin, akwai makoman cewa akwai wannan magana da gwamna ya yi na cewa Abuja ana kira sai abin da ake so a yi a ƙasan Zamfara, kuma bai yi ba. Saboda haka mu muna nan magana muke so mu yi ta gaskiya inda ya kamata. Wannan fitan da suke suna sun koma abin da aka yi ne a jihar Rivers shine kawai aka bugo shi nan. Ba wani ba bambanci da abin da aka yi. In baka tare da su sai sun yaƙe ka, in baka ba ai to waye ba kujerar nan kafin ya zo? Wane ne ya ba kujerar nan? Ba minista ba ne? Ba ƙaramin minista ba ne na kare abin nan ba? To me aka yi? In kana da zuciya kuma kana cewa wai kai ka ɗauki matakin cewa wannan abin ai gurina ne, kuma yanzu Allah ya bani wannan daman na zama minista na tsaro amma ƙarami, bari in koma gurina in je in yaƙa. Me aka yi? An har yau an samu mafita?
Wato kana ganin dai wannan idan misali gwamnati bata ɗauki mataki a kai ba, kusan za a maimaita abin da ya faru a jihar Rivers kenan.
Kwarai da gaske, ƙwarai, saboda in ka duba abin da yake faruwa, suna so su kai shi wani guri ne, in ba zai iya bin su ba, ko su tsige shi, ko kuma su ga ina ƙarfin shi ƙare. Gashi na yanzu muna gani abin da Fubara ake so yi. Fubara ai yanzu dun bai san ma kunya ko kuma yanzu mai koma ya koma ya fara kukan gidan APC.
Cewa ya a'a, ai shugaban ƙasa ya ce mashi in ya riƙe kofin haka, da ya riƙe ta haka, da an wuce gurin. Duka labari.
Wato su musamman Hausa, su musamman hauka dai zub da wuce.
Yawwa, shi aka yi. To haka ake so a yi mashi Dauda. Amma maganan gaskiya shine inda ce suna so su yi duk abin da suka kawo cewa ai ga abin da yasa suke so su tsige shi, ga abin da yasa, ga abin da yasa, duk ba yau aka fara shi ba. Abu ne kuma mutumin nan duk inda yake zaune in yana magana da 'yan jaridu zai ce an yi kaza, an yi kaza, na faɗa kaza, na ce kaza, na yi kaza. Duk lokacin da muka yi kaza muka kai ma mutanen nan farmaki, ara muka samu muka ci zarafinsu, sai mun samu makoman inda aka ɓata abin nan. To me yasa su ba za su kawo wannan abin ba? Me yasa ba su faɗa ma duniya cewa ga wanda suke sa muke wannan abin? Kaga an maida ran mutum ma bai da amfani a wannan ƙasa. Siyasa ne kawai ake da rayuwar mutane da dukiyar mutane. Kuma menene, mu nan muna faɗa ne saboda ba ma fati, ba ma da ƙungiya, mu wanda muka sani 'yan Najeriya, kuma su sani 'yan Najeriya suka kawo su.
To amma misali ganin cewa su 'yan majalisa ɓangaren da suka ɗauki wannan mataki su 10 ne gaba ɗayansu. Kuma da mun san cewa tuntun dama akwai rigima wanda ke ta kai a shugabancin majalisar har an kore su. Sai daga baya ne suka ga cewa kan ba musu adalci ba, kuma suka ga cewa za su kalubalanci a su kuma suka yi nasu shugabanci.
Sai suka Suka form
Kuma da farko abin da suka fara, sun yi watsi da batun kasafin kuɗin 2025 wanda shi gwamnan ya riga tura majalisar, har ma suka fara wannan barazana. Saboda kana ganin cewa anya wannan abin da suke ba kawai ihu bayan hari suke bane, kila ya ƙara dagula abubuwan ma wata rigimar ci gaba kuma ba tare da sun nemi hanyoyin da suka kamata a sulhunta don su koma aikin su ba kuwa?
Shi da muke kira, shi ne muka ce ka a yi abin da aka yi a Rivers. Yanzu me ake ciki? Duk ba magana kuma ba duk abin da aka yi.
Amma shi kamar jihar Rivers bambancin abin da yake ɗaya ɓangaren da suka nemi wato adawa da shi gwamnan su suke da rinjaye. Wato wannan ya nuna cewa ɓangaren adawa su suke da rinjaye, nan kuma jihar Zamfara ba haka abin yake ba. Saboda haka kana ganin ai ba lallai ba ne a ce har su samu fifikon da za su ɗauka wani mataki na gwamna. Misali idan mutum a yan majalisa cikin 10 daga cikin kusan 30 sun ce za su iya gwamna, wannan na ganin ai kamar wasan yara ne.
A ai wannan duk maganar da suke kawai magana ne na ganin aidin 'yan jarida ko suna ba su wannan daman, amma su sun sani a inda shi daman da aka ba da na tsiga na gwamna an ce one third ko two third ko, to ko ba su da shi. Mutum 10 ga 30, mutane nawa suka rage? Ya za su yi har su samu wannan daman tsige? Sai dai in wancan 20 ɗin sun dawo musu, ko kuma a ce 10 sun dawo musu. Amma a wannan tafiyan da ake kawai magana suke ake cewa ina Hausan nan da ake ne wai faɗa kuka bayan faɗa ne ko me ake cewa?
Wato ihu bayan hari.
Wai ihu bayan hari. To shine wannan suke yi don cewa wai za su tsige shi, magana ne kawai suke, saboda bai ma da ba zai ma ko bai kai ma ba zai kawo ruwa ba. Saboda haka abin da muke so, in dai za su shirya su shirya, in za su zauna su yi ma kansu karatun nan ta natsu, su yi ma kansu yanzu. Saboda me? Shi yanzu yana da rinjaye ga su A majalisar yana da mutane.
a majalisar kanta.
Saboda haka cewa wai kawai su haushinsu su nuna ga abin da ke damunsu, ba a yi da su, su dawo su yi ma Abiya ko su dawo a ta tare, su dawo ke ga abin da ke damun mu, ga abin, saboda su yanzu ba su ma da ƙarfi, ba su da wannan ƙarfin da za su ma iya tsiga shi shugaban ƙasa, shi gwamnan, ba su ma da wannan ƙarfin. Saboda haka abin da muke so shine su dawo su nemi sulhu, a zauna yake ga inda ga abin da aka yi ba mu ji daɗin kaza ba, ga abin da muke so. Ƙasan Zamfara inda ake noma an sani, suna da ma'adina wanda duk duniya an sani. To wanne za a ji da shi? Ana neman a fita nan ko kawo nan, to ya kuke so a yi? An kawo maganan cewa ai ana so a koma noma yanzu ne da ake so a koma noman ne. To yanzu me kuke so ku ba ma 'yan ta'addan? Wani dama ne kuke so ku ba ma wanda suke wannan abin? Kun nuna kenan ku ba kwa bayan gwamna, ko kuma ku a'a, kamar shi da malamin ya ce ne, kaga ya nuna shi akwai makomansu Ai wannan dama ma bai ma san ma siyasa ba.
Bai san kuma
Bai ma san harkar ma siyasa, bai ma san harkar ma tsaro ba. A'a, to shin haka za a dinga yi da rayuwar mutane? Nan gwamnan Benue ko Aliya shi ma ya taso da wannan magana. A'a, ai mu sai shugaban kasa ya kawo muku tallafi ne za ku iya komai da komai. Me yasa kuke zuwa kuke karɓar security vote kam? Eh, amma in ka duba shi abin da shi Zamfaran ke yi ya bambance daban da wa'annan mutane. Shi Zamfaran yau ya fara, shi gwamnan yau ya fara faɗa da mutanen na 'yan ta'addan nan. Tun da ya hau gwamna ya dinga yaƙi da mutanen nan. Kuma me yasa har yanzu shi wanda yake minista yanzu ba zai zo a ce to malam zo mu zauna, wannan ba maganan fati ba ko maganan rayuwa ne, kuma maganan cecen wannan jihar namu ne. Na yi gwamna, yanzu kana nan, zo mu zauna. Ga abin da Mutfwang ya yi. Mutfwang yanzu ba kiran duka gwamnonin da suka tun daga Jonathan ya kira, tun daga Dare ya kira su ya ce to ku zo yanzu, ku zo mu zauna, gashi nan wannan abin kuka ne garinmu, wannan abin mutanenmu ake kashe, me ya kamata mu yi? Haka ake so a gan tafi.
A samu shugabanci.
An gama siyasa, an gama siyasa. Ko shugaban ƙasar me ya ce? Ya ce an gama siyasa, yanzu ku dawo ku zo mu yi ma ƙasa aiki. Haka nake so in gani ya faɗa. Amma har yanzu kana siyasa, har yanzu kana neman ka koma. Eh, in ma kana so ka koma, sai ka yi wannan, sai an kashe jama'a, sai an ɓata dukiyar mutane. Maganan gaskiya ɗaya ne, in suna so su taimaki mutanen Najeriya kuma su taimaki mutanen jihohinsu, su yi shi. In ba za su yi ba, akwai ranar ƙin dillanci. Wannan ita lokaci ne kuma tana zuwa.
To yanzu misali da muka ɗauki irin yanayin yadda juyi-juyi ake gani na siyasar Najeriya, kuma a koda ana so a ga cewa demokuraɗiyya ta samu ci gaba ne. To amma irin wannan rigingimu a wannan jihar da cewa ba za mu ce wai yanzu ne aka fara ba, amma dai kusan wannan salon a wannan karan sai abin ya fi ƙarfi, wani ke za a kamar ma so ake a koma kamar tsarin wato jam'iyya ɗaya. Me illa haka ke nuna ga tsarin?
Ai wannan magana da kake gani, duk wannan salon da suke yi na cewa wai za a yi jam'iyya ɗaya, in har Obasanjo bai iya yi ba, wallahi ba za a iya yi ba saboda yanzu me, idan mutane ya waye, idan mutane ya buɗe, ka manta da duk wannan abin da ake. Abin kawai da aka samu, matsalar da aka samu, su fati kamar su PDP da sauran fatin ba su da ƙarfi ne, kuma sun ƙi su yi ƙarfin ne. Ai nan muna nan gidan mun yi wani magana nan, na ce abin da ya sa kaga har yau ita jam'iyya mai cin take samu, take cin karanta ba babbaka, saboda ita opposition din akwai abin da Bature ya ce formidable opposition. Har tun da gwamnati nan ta hau har yanzu ba mu ga wannan formidable opposition din ba. Ba wata wanda ta tsaya ta ce yau shugaban ƙasa ka ce za ka siya kofin nan biliyan 1, me yasa za ka siye su? Me yasa ba su taɓa fitowa sun ce wai a'a yau ka ji, sai dai mutum ɗaya ne za a ga a party, ko ka ga Peter Obi ya fito, ko ka ga Atiku ya fito. Baka taɓa ganin a ce party structure, a structure na party wanda za a ce maka yau PDP ne ta fito ta soke APC. Mun gani a da lokacin da Jonathan yake nan, ba ran da Lai Muhammad ba zai fito ba ya caccake gwamnatin PDP lokacin Jonathan har ya sauka. Amma yanzu mai kake gani? Duk sun koma sun yi sanyi.
Amma me naka nazarin daga kana ganin me ya jawo hakan?
Saboda sun nuna cewa a ai kuɗinmu namu ne, ba za mu kashe ba. Inda ce za su iya kashe kuɗi, wallahi za su nuna ma APC formidable opposition. Amma sun ƙi su nuna kuɗi, ba sa so su fitar da kuɗin. Kuma shi wanda yake fito da kuɗin a PDP yana raɓe da su, yana raɓe da APC. To ya kake ganin za a samu opposition? Shi Wike. To Wike na raɓe da su, shi dama shi yake raya party. Je ka tambayi kowa, tun da Jonathan ya sauka Wike ke raya party. To wanda ko ke raya party, me kake tunanin zai ya kuma koma ya rabe ma party, ya rabe ma ita jam'iyyar da take shugabanci? Me kake ganin za a yi? To abin da yake faruwa kenan, suke neman su kai jihohin nan.
Yanzu ana maganar impeachment, me yasa ba impeaching gwamnan Benue State ba? Ko ba gane ba ne? In baka tare da su, sai sun nuna inda za su ɓata ka. Kuma bai yi ba, ba democracy ba kenan. Don ita inda aka rubuta ta, amma inda muka koyo ta, an ce menene? Democracy of the people, by the people and for the people. Shi ake yi a nan, shi muke gani. In baka tare da su, kai banza ne. In baka tare da su, baka samun komai. Haka ake democracy? Ita haka aka ce a yi ta? Saboda haka kira miki ga shugaban ƙasa, in ma shi yake wannan tuwon, ya daina ma tuƙa ta, saboda ba za ta ma tuƙu ba. 'Yan Najeriya sun san inda suka nufa. Amma mu kukanmu muke, mu abin da ke damun mu a ƙasar nan shine har yau ba samu fati wanda za ta cewa yau za ta zauna ta buga ma APC 100% ba, babu shi.
Kana ganin ba wannan batun tsarin sabuwar jam'iyyar da ake ta sabuwar tafiya, akwai yiwuwar tunda mutane da gani kamar zaratan mutane da suke ƙoƙarin ganin sun kafa jam'iyyar da kuma ƙoƙarin za su ga cewa sun tsaftace ta, wato sun haɗa kanta sosai, za ta iya tunkarar ita jam'iyyar APC har ta samu a samu wato adawa da za ta zo ta ƙarfafa tsarin demokuraɗiyyar, ƙila ma ko ta iya kaiwa ga nasara.
Ni abin da kaga, abin da nake gani ga wannan abin da jam'iyyar nan da suka taso da shi, na ɗaya, inda ma suka je suka ce wai nan suke so su ɗauko jam'iyyar nan na SDP, wane ne ke raya ta?
El-Rufai?
A wani El-Rufai? Wa yake raya SDP kafin El-Rufai ya ɗauko ta? Ko ba gane ba ne? Shi ciyaman na fatin ma wa yake raɓe da shi? Wannan maganar da ake yi, maganar da nake tambaya shine, in ma an ce an yadda yake SDP ma za a je duka ko za a tafi, to wannan mutanen jigajigan da suka taru suka ce za su zama ko ya za a yi sharing, ya za a yi rabon? Ko ba gane ba ne? Nan ne za a samu rabuwan kai. Wannan abin, wannan taron da suke so su fara, ba yanzu ma ya kamata su fara yin shi ba. Da tuntuni sun ɗauko ta, da tun da suka ga sallan ma, tun da suka ga sallan da shi Tinubun ya ɗauko, da tun lokacin nan suka taso da nasu. Da yanzu sun tafi sun sani, oke, wannan mutumin shine a gabanmu, shine shugabanmu a wannan tafiya, shi wannan ne muke ganin za mu bashi deputy, wannan za mu bashi kaza. An yi wannan abin an gama, sai yanzu ne ake yi. Ni nawa gani nike kamar ana so a yi ina irin an ce wai kuka bayan Bayan hari ko?
Kuka bayan hari. Ihu
Ihu bayan hari. To shine wannan ake so a yi.
Saboda amma kuma abin da yasa wasu ke ganin kamar kila kuma yana iya canzawa, hakan nazari ne da kuma duba tarihi a baya, yanayin da aka yi ta irin wannan haɗaka ɗin a 2015, wanda ke a kusan cikin shekara ɗaya ka tsara abu, kuma abin ya zo yi tasiri, kuma a ƙarshe aka cimma abin da ake so.
To ai
wannan koyan sun fara ma tun ya rage ma shekara 2 har da 'yan watanni.
Shi ne na ce shi wanda yake wanda ya
Ba za sun fara shirin abin a kan lokaci ka kawo sukan ce wai mai kwaramin ido
Yawa.
Da yake fara kuka.
To amma abin da nake so ka gane shine, da aka fara wannan tafiyan lokacin 2015, wa da wane ne suka zo? Su wane ne da su waye? Ka duba, akwai mai gaskiya ko Buhari ko akwai Tinubu, Atikun nan na cikin wannan tafiya ko da su ire-iren su El Rufai su waye, duk wannan tafiyan an yi kuma an ci nasara. Amma yanzu an je an samu Buhari, menene maganin da ya ce? Shi gaisuwa aka zo aka yi mishi, shi ba bai maganan fati ba, haka aka yi ba. Yanzu an koma an samu Peter Obi. Peter Obi ya ce shi bai bar Labour Party ba. To daga Atiku ne sai El Rufai, duk ƙarfinsu za su samu ƙarfi kan. Amma me abin da ke damuna ni a nawa tunanin, kana ji ko? A nawa tunanin shine inda za su taso da wannan abin, da sun samu mutane ne masu ƙarfi wanda suka goya musu ba. Me yasa kaga Buhari ya ci zaɓe 2015, Obasanjo ya shigo.
Yan G5 ɗin nan.
Yan G5 ɗin nan sun shigo.
Suka dawo G5.
To kaga duka nan ne aka samu aka abu. Shi nan ma Tinubun da ya zo, me ya faru da ya sa ya ci zaɓen? Ai saboda wannan biyar ɗin nan ne da suka dawo daga PDP. To me kake ganin da wannan tafiyan da yake yanzu da muke magana, gwamnan Delta ya dawo APC.
Tsohon gwamna da kuma gwamna mai ci.
To ko ba gaskiya ba, waye kuma ya dawo? Kusan mutane nawa sun dawo? Suna ta dawowa.
To yanzu misali Abraham, idan muka ɗauki batun abin da ya shafi majalisa.
Yawa.
Wasu na ganin cewa kamar 'yan majalisa ne suke zuba da kansu mutunci, ke suka cewa irin ɓangaren zartarwa suke cin karansu bawa baka, wato suke musu karan tsaye da kama karya akan sha'ani yadda za a dinga tafiyar da majalisa. Menene kai a naka nazarin, me mai naka
Eh, kaga an ce in dai da inda daddawa na da wari ko aka ce bera na da sata ko?
Bera na da sata da dawa na da wari.
Good. So abin da ke faruwa da majalisar nan tun daga na tarayya har na jihohi, akwai abin da aka sa kama a ce kwaɗayi. Kowa na so ya tara. Ba wai ana so a yi sunan ba ne. Ba wai sunan wai a yau ni Ibrahim na yi majalisu na tsiya, akwai inda na tsiya, dukansu daga majalisar tarayya har na jihohi, ba inda kaga a ce maka ga wanda suka ce sunan su ne suka tsiya suka riƙe kambun abin. In gwamna ya kaza mu ce kaza ne. Nan majalisa nan na tarayya me kake gani? In fa an ce a'a, eh aka ce eh ita a ne fa za a ce ita ta tafi. Ba haka aka dinga yi ba? Ba yi majalisa har yanzu da za a ce maka shugaban ƙasa ya ce a'a za a siya wayoyin nan za a ba ma 'yan kasuwa ko kuma za a ba ma matasa, za ka ga za su ce eh haka ne an sa masa hannu. Ba shi ba ne, ba ita mai da dimokuraɗiyya. Muna ganin ƙasashe wanda suka ci gaba. Sai ka gani nan Trump ya kawo magana na cewa a'a za a yaƙi duk wani ƙasashe wanda ba sa so su a hulɗa da su, su rage farashin kayan su. Me faru? Ya ce shi sai yaƙe su. Su kuma 'yan majalisa ka ce ba su yadda ba. Ai ba za ka zauna nan har abada ba. Kuma wannan abin zai dawo mana, zai ba mu wahala gobe. Saboda haka duka yawancinsu har fati nashi Republican suka ce su ba su yadda ba. Wannan abin da kake so ɓaci ne kuma zai dame mu gobe. Yanzu ba komai ya ce to ya sassauta, ya yarda to za a ba su kaza, in sun yi kaza su za su yi kaza. Ba sun koma sun yarda da juna ba. Haka ake so a zama. Ba wai a ce maka a duk abin da shugaban ƙasa ya kawo tebur shine kawai za a yanka ba. Ba a yi. Dole a duba. Shine yake damun yanzu. Bari ka gani, bari wayansu abu su canja hannu ka gani, sai ka ji kukan ta canja.
To saboda kana ganin cewa akwai wani abu da ya kamata a yi domin a yi gyara, tunda an gano cewa abin illa ne ga demokuraɗiyya, akwai ita da za a iya gyara wannan abin nan kuwa? Ko dai kana ganin tunda abin ya riga ya samu usuli tun da daɗewa, kuma yanayin yadda siyasar Najeriya ta wani ɓangaren ba a ganin sauyi na ci gaban da ya kamata a ce demokuraɗiyyar ta zauna da gindinta, babu wani abu da za a iya dan a gyara abin al'amuran nan?
Abin kawai da za a iya yi a wannan lokacin shine kawai na ɗaya, kaga inda ce ana kirayen nan, eh?
Kuma yana yiwuwa.
Yana yiwuwa. A ce yau ni an tura ni, eh? Na je na ba da mutane na, eh? A dawo da ni. To ina gaya ma duk za su tsaya su yi aikinsu. Amma saboda in ma ka yi kirayen, eh? Sai an ɓata ta, sai an nuna maka ba za ta yi ba. Sai sa ka gani abin ya zama ko ya ka yi sai inda suka gama da gurin nan. Amma inda ce za a ce maka ɗan majalisa kaza mai wakiltan kaza an dawo da shi, an mai kiraye ya dawo ƙauye, ya dawo ya samu mutanen shi, wallahi da yanzu kaga duk wannan abin ya ƙare. Amma an nuna masu ne a ka je ai mun yi ka ko ka je ka gama wa'adinka huɗu ka dawo. In kuma can zai dawo, in mutumin da ya iya siyasa ne kuma daga farin nan zai fara masu, zai fara lasa masu abin. To ya tafi. Ko ya je can Ko bai magana ba. Guda nawa ne suke ba da ma takarda su ce yau ga abin da muke so, ga abin da muke so? Ɗaiɗaiku ne za a ga sun fito sun ce muku, a'a, wannan mutanen, abin da mutane na suka ce suna so, wannan faɗan da ake ta yi a jiha kaza, jiha kaza, jiha, abin nan bai yi ba, ga matakin da muke so a ɗauka. Saboda haka, saboda yanzu abin ya koma in kana magana za a tura maka 'yan dala. Shi yasa kaga dukkan sun zama kamar karen farauta ne ake ce musu.
'Yan anshin shata. Sun zama karen farauta na gwamnati, kuma sannan sun zama 'yan anshin shata.
Yawa. Good. So yawancinsu sun zama ba su da ƙarfi, ba su ma san me yasa ma aka ma zaɓe su ba. Don in ka san me yasa aka zaɓe ka, ɗaiɗaiku ne kamar su Ningi, wannan ɗan APC na mai sunan shi ɗan Barnan nan, Ndume.
Ndume.
Su ne kawai za a ga yanzu kuma su sun san me yasa, sun san a baya can gida sun yi a gani. Kuma mutanen suna tare da su, saboda haka za a ga sun tsiya kan inda suka tsaya don za su tsaya. Saboda abin kawai da ke kashe su, wannan mutanen ba su da mutane ne da suke tare da su. Kowa na tsoro. Amma inda ce za a yi asalin dimokuraɗiyya ne, ba inda za a ce wai shugaban ƙasa ya kawo takarda wai a tafiya biyu an sa masa hannu, an mai wai an ƙaddamar da ita. Ba zai yiwu ba.
Allah ya sauwaƙa. Allah ya sauwaƙa. To jama'a masu kallon mu duka duka, ina ganin a nan za mu dasa aya a cikin shirin na majalisar 'yan jaridan na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne wato Abraham Onaji, wanda ya kasance tare da kuma muka tattauna batutuwa dama da ya shafi wato sabuwar badakala ta kunno kai a jihar Zamfara, wanda kuma ta shafi 'yan majalisar dokokin jihar, inda aka samu wani ɓangare kuma majalisar da ta kasa kashi biyu, wani ɓangare ke ƙoƙarin tsige gwamnan sakamakon wasu abubuwa da suka shafi kalubalen tsaro da suka bayyana. Da kuma tattauna da muka yi da ɗaya daga cikin wato jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar APC, wato Musa Mai Lafiya, da ke ma ya ba da nashi gudunmawa a cikin wannan shiri. To Abraham, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
To Allah ya bar zumunci.
Ta wannan sauran kuma abokan aiki wurin sallafa domin ganin yadda shirin ya zo muku, ni Aminu Ɗahiru shirya na gabatar nake cewa mu jima da yawa.